Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Sirrin Imamuna Allama Sai Ibrahim Yakubu El Zakzaki hafizahullah. Ni dai suna na Jamilu Muhammad Nasara a ƙaramar hukumar Tsanyawa ta Kano State. Kamar yadda aka yi maganar zikira na waƙiyar Zaria, so ni yanda al'amarin ya faru da ni, farko ranar Asabar kenan, mun je wani maulud na sharifai, mun raka Malam Turi. Bayan ya gabatar da jawabinsa muka fita. Saboda haka ni sai na je Kurna wajen wata yayata, ta dawo daga Saudiya, na je in mata murna. Saboda haka ina zaune sai ɗiyarta wadda ta kawo min abinci haka na zauna, sai take ce min, "Kawu, kamar na ji an ce ana yanayi a Zaria." Saboda haka sai na ce to ban sani ba dai gaskiya. Sai na ɗauki waya sai na buga ma Malam Ibrahim Kawo, nake tambayarsa, sai ya ce eh, gaskiya haka ne. So a lokacin sai nake tambayarsa sun shirya tafiya ne ko akwai wani abu? Sai ya ce eh, sun shirya. Sai na ce to Allah ni ma a yi man guri a motar da za su wuce. Saboda haka sai na baro Kurna, abincin ma da ban ci ba kenan. Na taho, sai ya ce mu mahaɗa da shi a Gamman House. So bayan na taho sai ya ce man dai in wuto mu haɗu a Hotoro Mega Station. To muka haɗu, dan ko gida ban koma ba ni, sai dai text ne ma iyali na ce mu kan mun wuce Zaria, ga abin da ke faruwa. So nan muka haɗu da ni da shi Malam Ibrahim da Dr. Suraj da dai da Rabi'u da wasu ba'adin 'yan uwa haka. Muka ɗau hanya muka tafi. So muna zuwa magariba ta yi, mun samu dai mun shiga Gyallesu. So muna zuwa gidan Malam hafizahullah muka zauna muka yi sallar magariba da isha'i. So akwai wani ƙane na haka, Sabiu, shi ya ma yi dai shahada. Sai ya zo ya same ni, sai ya ce a yake tambaya ta, muka ɗan tattauna, sai ya ce bari ya je ya dawo. Sai ni sai na shiga masallaci. Oh, muna nan sai aka ce a zo a ba da suna don za a raba duti ne. So aka ba da sunaye, mu ma dai muka sa namu. Daga ƙarshe bayan wani ɗan lokaci haka zuwa wajen 9 zuwa 10 sai aka rarraba haka, kowa aka ɗan karkasa mutane suka ɗan aka kai su wuraren da za su ɗan ba da kwaba haka. So wurin mun je mu inda dai muka je, muna tsaye kawai sai muka ji an fara harbi. So muna ana ta wannan, akwai wani ƙanina kuma again, shi kuma Tajuddin, shi ma ya yi shahada. Sai ya kira ni, sai yake ce min ina ina. Na ce masa ga mu inda muke, an ba mu aiki, an ce kar mu bar wajen. Sai ya ce to dama malam ne ya fito wajen transformer, yana so inda ina kusa in zo in gan shi kafin ya koma cikin gida. Saboda haka na ce to ga dai halin da ake ciki. Sai ya ce to ba damuwa, mu zauna mu tsaya inda muke. So shi dai gaskiya maganar da muka yi ta ƙarshe da shi kenan. Sai dai kawai gawarsa na gani da shi da ƙaninsa. So muna nan cikin daren nan kawai harbi Sai harbi. Don mu iya abin da muka iya tsayawa mun, saboda muna ƙofar gidan malam. Daga ƙarshe da asuba da safe su Malam Ture suka fito, sai muka bi bayan su Malam Ture muka koma can daga gaba inda suke. To a nan dai muke ake ta abin nan abu ɗaya, harbi ba ƙaƙƙautawa. Muna ta tunanin dai ko in asuba garin Allah ya waye kila abubuwa su lafa. To abubuwa kuma dai sai ci gaba suke yi. So gaskiyar magana, ni a lokacin dai dama dai wallahi ga yunwa malam, ga ƙishirwa, ga yanayin sanyi a lokacin. So muna nan babu wani abu da za mu iya yi illa jifa da muke yi da duwatsu. Tun muna iya jifa har mu dai gaskiya muka koma sai dai mu ɗauko duwatsu mu jawo, da ni da wani yaro Rabi'u. Mu jawo a cikin buhu mu zo mu zube. Saboda haka wurin ƙarfe 9 abubuwa dai suka ta'azzara. Muna ta cikin dai yanayi. Daga ƙarshe bayan an sun mutane 'yan uwa duk sun gaji, saboda in kai ɗau dutse ma kai jifa, sai ta dutsen sai ya faɗa kan ɗan uwanka, ko ka rotsa shi ko dai ka ji masa ciwo, wani abu makamancin wannan. To ala ayyi hali haka dai muka yi ta abin nan. So su Malam Turi dai suna tsaye a gurin. So ba in Malam Turi ya motsa gaba, mu ma 'yan uwa mu motsa. In aka dawo da shi baya, saboda haka sai kuma 'yan uwa su sake dawowa baya. Daga ƙarshe dai ni kam sai ina tsuguna haka ina, akwai wani ba zan iya kama sunansa ba, mutumin Gumel ne. Ya zubar da wayoyinsa haka, sai na ɗauka sai na miƙa masa. So a gurin sai na tsuguna ina kuka. Don zance na gaskiya, duk wani tawassuli da za mu yi mun yi, mun kira Allah da Manzon Allah da a'imma duk, amma abubuwa sai ƙaruwa suke, jarabawa tana ta persistent. Sai Malam Ture ya ga ina kuka, sai ya ɗan leƙa, sai ya ce, "Wane ne yake kuka?" Sai ya leƙa ni haka, sai ya ce, "Ashe Baffa ne kai. Ai yau," ya dafa kafaɗa ta haka ya ɗan bubbuga, ya ce, "Ai yau ba ranar kuka ba ce. Yau ranar cika alƙawari ce, Baffa tashi. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu." Saboda haka na tashi, sai na ji kuma gaba ɗaya ma abubuwa zuciyata ta dake, babu wani firgici kuma, sai na sake samun wani courage. To sojojin nan sun ƙara matsowa don sun tsallako ainihin gate ɗin da aka yi musu da drums drums. To dole sai da suka ta samu gaba ɗaya, sai da muka koma jikin gidan Malam Hafizahullah. To nan kuma dai saboda mutane da yawa sun yi shahada, tun muna ɗaukar waɗanda muke iya ɗauka muna kaiwa gidan Harisawa, wasu a mace, wasu kuma a cikin yanayin jinya, an bullet ya abin nan nasu. Saboda haka muna nan malam, akwai abin tashin hankali. Akwai wani yaro haka, ina kallonsa, ɗan ƙarami ne haka da ɗan kayansa kamar na uniform. Ina ga kamar ma uniform ɗin nursery ne. Yana da ɗan gwaban danƙonsa, sai ya ɗan ɗauka, ya ɗan ɗauki ɗan dutse, sai ya ɗan sa, sai ya ɗan jefa zuwa can wurin. A zuciyata na ce, "Wannan yaro Allah ta'ala ya kyauta, wannan yaro ya kusa tafiya, ya kusa yin shahada." Wallahi malam, ban yi minti 5 da faɗin wannan magana ba, kawai sai na ga kansa yana rolling. Uban jikin ya faɗi nan, kan yana mirginawa. To wannan abin ya tayar man da hankali.
Na hankali na ya ƙara kiɗima. Sai kuma ƙanina shi wannan Tajuddin ɗin. Shi kawai abin da harbin da aka yi masa gaba ɗaya ƙirjinsa da aka harba gaba ɗaya ya baje cikinsa, hanjin kawai ya zazzage. Abinda kawai yake gashi kawai sai irin kamar ka zare hanjin kaza ɗin nan ka bar kwaroron, haka aka yi masa. Sai kawai abin nan ɗin ƙafafunsa muka ɗauka da nan muka je muka ajiye. To ala ayyi hal muna nan sun matsa sosai saboda sun kawo har jikin transformer nan. Sai aka tsaya. Akwai wani yaro Rabi'u, mun ana ta turmutsutsunuwa saboda mun taru guri guda ana ta kuma harbi. Sai shi wannan yaron sai na ga ya faɗi, ashe ƙafarsa wani ya taka. Na ɗauka harbi ne. To na yi ƙoƙarin in je kusa da shi inda zan in ga ko zan iya yunƙurawa in ɗaga shi. Ina matsawa sai na ga ya sake komawa. To sai na tunanin ko kila harbin dai ya ƙara, an ƙara masa wani harbin ne, ashe wani ne ya taka masa goshi ya koma. Saboda haka can muna daga Malam Turi yana tsaye a daidai ƙofar gidan su Malam Hafizahullahu. Kawai abin da na iya kiyayewa, na gani na ji ya dafe ƙirjinsa hakan nan ya ce ya Aba Abdullah, ya faɗi. To wannan shine abin da na iya kiyayewa. Sai na ga an ja shi, don a lokacin ma wanda ya ja shi ciki ni ban san Dr. Tsafe ba ne ba. Sai ya ja shi ciki, mu kuma sai muka dawo haka. To inda muka dawo nan a ƙofar gida, sai na ga in ka zagaya haka jikin daga akwai wani gida haka, in ka ɗan yi kwana haka daga gidan malam haka, ka ɗan yi kwana kamar za ka yi arewa kenan. Da yake ban san location ɗin Gyallesun ba gaskiya. Sai na ga Malam Muktar Sahabi. To akwai wasu mutane haka guda uku muna kwance, sai mu muna kwance haka kan baranda, sai ɗaya daga cikinmu na jikin bango, sai shi Malam Muktar Sahabi sai ya gan shi yana zubar da dafara haka. Sai ya ce mana, wannan na kusa da ku, ku ƙara tura shi jikin bango, an harbe shi. Saboda haka muka tura shi jikin bango, sai muka tashi. So ya shiga cikin wannan gidan, ni ma sai na bi shi. To a ciki mun samu wasu burazu guda uku, sai muka zama mu biyar kenan a cikin gida ɗin.